Kabarin da ya samu tsaro a duniya a tarihi tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau irin kabarin Annabi Muhammad. Wallahi babu kabarin da ya samu tsaron Allah kamar nashi, babu shi. Domin hatta hukumar Saudiya, wallahi kabarin manzon Allah ya fi ƙarfinta. Domin da a ce mutum yana da iko, da zai yi yadda za a yi a ce yana iya shiga kabarin. Amma ba ɗan adam da zai iya cewa ya shiga ɗakin da kabarin yake ma tsawon shekara 500 da ya wuce. To kaga kenan mutum ya isa ga kabarin manzon Allah, bare ma ce ya yi shirka. Addu'ar da manzon Allah ya dinga maimaitawa kafin Allah ya karɓi ransa, kuma Allah ya karɓa. A in ka lura, akwai waɗanda kaburburan nasu an mai da su wuraren bauta. Kaga mutum ya tafi yana roƙon haihuwa, yana roƙon arziki a kabarin wani. Babu mai ba da haihuwa banda Allah, babu mai ba da arziki sai Allah.
Allahu Akbar. Ku daure ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube da Facebook domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To don haka abu na farko da ke jawo fushin Allah wallahi shine shirka ga Allah. Shirkan nan kuma tana nan a zamanin nan, mutane suna cikin ta dumu-dumu. Abun da ke sa a yi shirka suna da yawa. Ga bokanci shirka ne, tsafi shirka ne, wanda kuma duk musulmai sun shiga a yanzu. Duk waɗannan abubuwa guda biyu musulmai sun shiga. Allah ka tsare mu. Don haka idan fushin Allah ya tsananta, kaga fushin Allah yakan tsananta a shi saboda wannan magana ta manzon Allah. Annabi ya ce ishtadda ghadabullahi, fushin Allah ya tsananta. Kaga ya nuna Allah yana fushi, kuma fushin yakan tsananta. Fushin ya tsananta akan wa? Waɗanda suka yi shirka da Allah maɗaukaki.
Allahu Akbar. Ku daure ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube da Facebook domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.